A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin gaban wannan shirin namu mai suna tsarin iyali. Inda a darasinmu da ya gabata muka yi magana akan menene shi tsarin iyali, sannan kuma menene kan sa mace ta yi tsarin iyali. Insha Allahu a darasinmu na yau za mu yi magana ne akan shi tsarin iyali a mujtama, a society kenan. Za mu gani shin society ɗinmu yana da buƙatar a yi tsarin iyali ko baya buƙatar a yi tsarin iyali. To abu na farko shine dai, misali idan na dawo kanmu mu musulmai, shine akwai lokacin da za mu ga cewa musulunci yana da buƙatar mu yi tsarin iyali, akwai kuma lokacin da zai iya zama musulunci baya da buƙatar mu yi tsarin iyali. Abu na farko shine idan ya zama kamar misali lokacin farko-farkon lokacin kafar da'awar musulunci, lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi yake ƙoƙarin kiran al'umma zuwa ga su fahimci shi addinin musulunci. To a lokacin da ya zama da cewa al'umma waɗanda suka fahimci musulunci a lokacin ba su da yawa, to a lokacin daidai wannan gaba za mu iya cewa lallai musulunci a lokacin baya da buƙatar tsarin iyali, bai buƙatar a ce uwa musulma ta yi tsarin iyali a daidai wannan lokacin. Dalili kuwa shine a lokacin musuluncin ana renon shi ne, kenan yana da buƙata na al'umma da yawa, ana buƙata ne mutane su fahimci shi addinin, sannan kuma ana buƙatar mutane ya zama suna da yawa wanda suka fahimci addini. To idan ya zama da cewa an yi tsarin iyali a wannan lokacin, kamar zai zama an samar da wani gibi za a ce kenan na rashin samun su al'umma musulmai da yawa kenan, tunda abu ne wanda yake a farko farko. To kenan akwai buƙatar ya zama ya bunƙasa ko ya shiga ko ina da ko ina. To kuma bunƙasar shi zai zama ta hanyar abu biyu ne, ta hanyar mutane su rinƙa fahimta da kuma ta hanyar haihuwa da za a rinƙa yi. To idan ya zama na cewa ɗaya ne yake tafiya, ma'ana fahimtar mutane shi ne yake tafiya, ya zama cewa shi kuma na samun ƙaruwa na mutane ta hanyar haihuwa ya zama an daƙule wannan hanyar, to zai zama cewa al'umma a lokacin na musulmi ba zai zama suna da yawa ba. Wannan shine abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, idan ya zama na cewa an samar da tsarin iyali a daidai wannan gaba ɗin, to kun sani kowace da'awa dole, in dai da'awa ce wacce za a kafa ta akan hanyar Allah, dole tana buƙatar abu biyu. Abu na farko shine tana buƙatar mutum zai ba da dukiyan shi da duk wani abu nashi zai ba da dukiyan shi. To idan mutum ya iya ba da dukiyar shi a wannan lokacin, to sai abu na mataki na biyu shine ran shi. To mun sani cewa a lokacin addinin musulunci farko farko yake. A tarihi mun sha karanta mu ga yadda ake azabtar da sahabbai, wasu ma ake kashe su, kamar irin su Sayyida Sumayya, shahidan farko a musulunci, da su wannan mijinta mai gidanta kenan, wa'inda su ne farko farkon kashewa a musulunci. To idan ya zama na cewa an samar da tsarin iyali, sannan kuma ga kafirai suna kakkashe mutane, suna kakkashe mutane, sai ya zama da cewa kuma suna kashewa amma kuma ba a haihuwan wasu, to zai zama wannan a lokacin nan ma an ƙara samar da wani nukusani kenan, saboda kafirai za su yi ta kashewa ne, sannan kuma mutanen da ke fahimta a lokacin zai zama kila ba wasu masu yawa ba ne, gashi kuma cikin musulunci ba a haihuwa, zai zama kenan bunƙasuwan abun zai zama ya ragu kenan, ba kamar yadda ake da buƙata zuwa gare shi ba. To a lokacin za mu iya cewa a daidai wannan gaba ɗin, wannan marhala ɗin, za mu iya cewa musulunci a lokacin baya da buƙata da tanzimul usra, ma'ana baya buƙatan a yi tsarin iyali insha Allah. Sannan kuma idan muka duba kuma yanzu, misali kamar mu a nan a rayuwar da muke yanzu, tun da can da lokacin zamanin baya ne, yanzu idan muka duba kila garuruwan da zai zama ana yawan kashe musulmai, zai zama ko da yaushe suna cikin tashin hankali ana kashe musulmai, kamar irin su Palestine, Su ma idan ya zama da cewa suna a wannan yanayin da suke ciki na kullum ana kashe musulmai, sannan kuma sun samar da tsarin iyali, za su yi saurin karewa. Do su a lokacin gashi kashe su ake yi a lokacin, sannan kuma ga kunci, ga takura, ga waye, sannan kuma su samar da tsarin iyali a wannan lokacin, za su yi saurin karewa. Saboda haka a musulunce za a yi tsarin iyali, za a duba ne a ganin shin musulunci yana da buƙatar tsarin iyali a lokacin ko bai shi da buƙata. Idan yana da buƙata, masha Allah, falla alhamdulillah, ma ya ba da daman a yi tsarin iyali. Idan kuma ba shi da buƙata, to insha Allah sai ya zama an ɗan yi haƙuri an samar da adadin da ake buƙata, ko kuma dai a ɗan yi haƙuri da shi ɗin gaba ɗaya. Insha Allahu za mu taƙaita a nan gurin, sai a darasinmu na gaba kuma za ku ji abin da za mu zo muku da shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.